A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku ci wannan referral contest da aka sa na ₦100,000. Idan dai kuka tashi kuka taɓa link ɗin da aka tura maka domin referral, kawai za ka shiga, za ka saka sunanka, zai nuna ma wajen da za ka yi rijista, ka sa sunan mahaifi, ka sa numban waya kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama rubuta numban wayanka, za ka sa email address ɗinka wanda ka san it is active. Za ka taɓa continue, ka zaɓi state ɗin da kake. Za ka sa password duk mai sauƙin da kake so za ka iya sawa. Bayan nan, ƙasan nan da kuke gani shine referral ɗin, numban waya ne. Da zaran ka gama, za ka taɓa register. Kun kalli registration successfully, ya nuno ma dashboard ɗinka. Bayan nan za ka taɓa kan menu, sannan ka taɓa kan profile. A nan ne kai ma za ka kalli referral link ɗinka wanda za ka tura mutane. Kamar yadda idan kai copy, za ka iya canza pin da password ta nan gurin kamar yadda zan nuna muku. Bayan nan, idan kana son ka samu application na Beta Data kamar wannan, za ka shiga ka sa www.betadata.com, sai ka yi downloading ɗinsa. Za ku danna kalmar download, sannan ku danna kalmar save to my file. Idan na shiga, zan yi login zuwa cikin account ina kamar yadda kuke gani. Za ka sa number wayanka ne kawai da password ɗinka. Idan dai ka shiga cikin application ɗin nan, za ka ke kallon referral ɗin naka, sannan da commission ɗinka da za ka samu. Idan kana son ka siya data, ka taɓa buy data nan, za ka samu network ɗin, sannan ka zaɓi type ɗin datan, sannan ka zaɓi 1 gig. Kamar yadda kuke gani, da zarar na sa number na, ₦213 kacal za a caje ni akan wannan naira 1 gig ɗin da zan siya. Da zarar na siya kuwa, zai shiga instantly zuwa cikin account ɗina. So amma ku sani cewa shi user ana wannan ɗinsa ne, zaka sa pin ɗinka kamar yadda kuke gani, ga nan da transaction ɗinka da kun kalli, gashi nan har ya shigo, zan nuna muku shi ta cikin text message. Shi kuma idan kana so ka yi upgrading ɗin account ɗinka zuwa agent, kamar yadda kuke gani nan subscriber ne, ka taho ƙasa ka taɓa kan agent ɗin nan, sai ka sa pin ɗinka guda huɗu ɗin nan. Da zaran ka sa wannan pin ɗin, default pin 1234 ne, za ka kalli sun caje ka ₦500 ne kaɗai, an yi upgrading ɗin account ɗinka zuwa agent. Idan kuwa vendor kake so, kawai ka taho can ƙasa ka taɓa kan vendor ɗin nan, ka sa pin ɗinka 1234 ko kuma pin ɗin da ka canja, kawai shi ma ka taɓa kan continue, za ka kalli account ɗinka ta sama an mai da shi vendor. Za ka samu alfanu sosai da wannan.